الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 21 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 31 ga watan January ya 2016. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba cikin tafsirin Alqur'ani mai girma a yanda muka tsaya a ƙarshen suratul Maryam alaiha salam. Ma'ana za mu tashi sabo sura kenan ko? Suratul Taha. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى.
Wannan sura ita ce suratul Taha. Ba makiya ce, ba san gama ba. Suna fara da ɗaya da cikin huruful muqatta'a ko kuma huruful mufrada, kamar da malamanmu na tafsiri suke kiransu. Dama ce duk sura da ke fara da wannan harufa din makiya ce, banda Baqara da Ali Imran. Haka ne ko? Tana da ayoyi 135, tana da kalmomi 1641, 1641. Tana da harufa 5242, 5242. An saukar da ita bayan suratul Maryam. Ma'ana yadda suke jere a Ƙur'ani aka suke jere wajen saukarwa. Kuma abin da take magana a kai, tana magana akan cewa addini mai sauƙi ne. Addini in ka ji akwai wahalar tsiya a ciki, to ba na Allah ba ne wa. Ka lura sosai, duk inda akwai wahalar tsiya za a wuni ana wahala, ba addinin Allah ba ne wa. Addini ne mai sauƙi. Allah bai ɗora wa bayansa face abin da za su iya. Abin da sura take karantarwa kenan. Kamar yadda muka sani a Ƙur'ani, surori guda nawa ma suke fara da huruful muqatta'a ne? Su nawa ne? Na'am, 15. Da kace kai? 29 ne. Su 29 suke fara da huruful mufrada. Akwai masu fara da harufa biyar biyar, kamar wacce da wacce? Kamar Maryam, kamar wa kuma? Na'am, kamar Shura. Akwai masu farawa da harufa huɗu huɗu, kamar suratul Ra'ad wadda tana da alif lam mim ra, kamar suratul Araf wadda tana da alif lam mim sad. Akwai masu fara da harufa uku uku, kamar su alif lam mim da masu alif lam ra. An fice wannan ko? Akwai masu farawa da harufa biyu su daha ɗin nan, su yasin, su dasin, su hamim. Akwai masu fara da harufa ɗaya, sad, qaf da nun. An fahimci wannan? Dukkan su abin da suke nunawa shine gagar Alƙur'ani. Shi ƙur'anin gagararre ne. To idan shi ƙur'anin gagararre ne, to wanda ya sauka da shi kuma? An fahimci wannan? Dama shi al'azizu ne, mabuwayi ne, ya buwayi kowa, ya fi ƙarfin kowa. In kaga ya ƙyale ka, ya ƙyale ka ne, amma ba dan ya rasa yadda zai da kai ba. Ai yau bai halicci wanda fi ƙarfin shi ba. Ina ba da fahimci wannan. To suna nuna gagarar Alƙur'ani ne. Duk da yake malamai da dama akwai masu fassara daha da abubuwa da dama a cikin littafin tafsiri, amma duk ba wanda ya inganta gaba ɗaya.
Daga hadisai ne da'ifai sai mawdu'ai, hadisan ƙarya. Ina ma ta fahimci wannan. Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik. Allah shine mafi sanin abin da yake nufi da Taha. Ina ma ta fahimci wannan. Akwai masu cewa ma sunan Allah ne, wai da sunan Allah ne, ba dalili ingantacce. Akwai masu cewa sunan manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam, babu dalili ingantacce. Ina ma ta fahimci wannan. Ba ta bambanta ba da sauran surori masu fara da irin harufa din, cewa suna nuna gagarar Alqur'ani da kuma cewa Allah shine masanin komai da kowa. Allah ya ce ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ba mu saukar maka da alqur'ani ba dan ka ci wahala, dan ka wahala. A'a, kaga addini mai sauƙi ne. Shine fa annabin ko shine manzan, shi ke an san wahayin, amma ba saukan mai da alqur'ani ba dan ya wahala. To idan shi ba a saukan mai dan ya wahala ba, kai mabiyin shi kuma fa ma ja'ala alaikum fi dini millata abikum. Kaji bai sanya muku kunci cikin wannan addinin ba, domin addinin kakanku ne Annabi Ibrahim. Yuridu Allah bikum al-yusra kuma al-usra. Allah na nufin ku da sauƙi ne, bai nufin ku da menene tsanani. Shi yasa sai ka ji manzon Allah na ce ma salli qa'iman, kai sallah tsaye. Fa in lam tastati fa qa'idan, in baka iyawa zauna. Dan Allah ina wahala yake nan? In baka iya yi a zaune ma fa alal jamb, kwanta kai. Sai me kuma? An fashe na karatu addini ne mai sauƙi. Allah ce musu kuma da alƙur'ani ba dan ka wahala ya Rasulullah. Don dalilin saukar da wannan, kafirai suna cewa ai Allah bai suka manzon Allah alƙur'ani ba sai dan kawai wahalar da shi, so ake a wahalar da shi. Kaji su ina ruwan su wai? An fashe nan in ma wahala ce su za su ci wahalar ko shi, amma sa ido sana'a banza. A gane? Sai suka ce ai so ma ke ne a wahalar da shi, wai dan me? Dan da shi da sahabbansa suna kiyamul laili, wai ta ce wahala. Ka san duk mara addini gani ke addini wahala ne, alhali shi kuma yana abin da ya linka addinin wahala linkin ba linkin. Barin tambaye ka, da ka zo na yanzu ka ji karatu awa ɗaya, da ka yi rawa awa ɗaya, ba fi wahala? Rawa kai barin gama ko rawa minti 15 kai wallahi sai ka ji jiki. To amma shi wanda ke rawan gani yake kai dai ɗin nan dai ka ji rasa aikin yi ne, sai nan kai mutum ya kama karatu kullum. To amma shi bai ganin cewa shi yana rawa kullum. An fahimci wannan karatu yana wahala. To tunda Allah ce ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, ba mu saukar ma da qur'ani dan ka wahala ba, ashe kenan an saukar da qur'ani ne domin a samu menene arzikin duniya da na lahira, domin a samu sauƙin duniya da na lahira. Yasa manzo Allah kuma ce man yuridullahu bihi khairan yufaqihu fi din. Duk wanda Allah ke nufinsa da alkhairi to sai fitar da shi addini. Yanzu wani yar samu zai ce kai ai gemun nan dai da ka dan kwashe shi, haɓa mutum ya ta fama haka nan. A shi a nashi ganin wai gemun ma nauyi ke gare shi, ko gane ba, wai kana fama da kaya. To wai ina ruwan shi ne in ma da nauyin ka taba cewa da Allah dan ta ka ɗauka ne? Shi gini ke wata wahala ce. Wani ma sai ce ai abin da ya sa mutum zai tsufa da wuri. An fahimci wannan? To kai da baka je gemun ba, kar zo na shekara 15 ba shi kenan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi da Imam Tabarani rawaito, hadisin Salama bin Hakam, manzo Allah ce ranar alkiyama Allah zai kira malamai. Hadisi ne sahihi. Allah zai kira malamai sai ce inni lam aj'al fikum min ilmi wa hikmati illa anni uridu an aghfira lakum ma kana minkum wala ubali. Ni ban ba ku ilimi na ba. So za kira malamai ba fa irin almajirai ba ke ce ba, malamai ake magana. Yawa Allah ce ni ban sanya muku ilimi na ba da irin hikima ta ba don wahalar da ku, na ba ku ilimin da hikiman ne don gafarta muku zunubanku, ko ba abin da ya dame ni. Yanzu da Allah malaman da suka ci karatu suka kai matsayin malamai, da Allah yanzu wahala suka yi kenan ko sun ci riba? Kai dai ka san karatu dai bai da sauƙi ko? Kana da sauƙi ne? Ana gadon shi?
Ana yin shi da barazana? An fashe nan ka samu takardu ka ce kai ma anakallahu ne, zai yiwu? Eh, zai yiwu in ba a ce kai magana ba. Eh, in irin ta Najeriya za ka kawo takardar ka, to an baka aiki, to zai yiwu. Amma za a ce ka yi magana, duk duniya ba abin da ke da tonon silili kamar ilimi. In dai akwai masu karatun kusa, kan kai magana minti 5, to sun san da za a ɗora ka cikin mizani, ko da mizani sarfi ne. Ba fashe na karatu? In ka karatun sun sani, in ma buge-buge ne an sani, in ma ba kai ba duk an sani. To ga Allah sai nuna bai ba su ilimin ba dan ya wahalar da su, a'a, so yake gama ta musu zunuban su. Ashe ga baki dai addini menene? Alkhairi ne kuma sa'ada ce duniya da lahira. Ma anzalna alaikal qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. To me yasa aka saukar da qur'anin? A'a, mun saukar da shi ne domin tunatarwa, wa'azantarwa ga wanda ke tsoron Allah. At-tadhkira a larabci ma'anarsa al-mau'izatu allati talinu biha al-qulub, wa'azin da za a mutum zuciyarsa ta yi taushi, fatamtathilu al-awamir wa tajtanibu an-nawahi. Idan zuciya ta yi taushi sai ta saduda, in aka ce ta yi sai ta yi, in aka ce ta bari sai ta bari. Wannan shine at-tazkira larabci. Kenan an saukar da Qur'ani ne ya zamanto wa'azi, lallashi. An fahimci na karatu? Liman yakhsha, ka wanda ke tsoron Allah. In ka duba Qur'ani gabaki ɗaya abubuwa guda tara ne ai. Innamal qur'anu tis'atu ahrufin saunabbiqaha fi baiti shi'rin bila malal, in ji malami. Yace a Qur'ani abubuwa guda tara ne. Shi zan baka labarin sa cikin baiti guda ma yanzu ba tare da ma bata lokaci ba. Halalun, haramun, muhkamun, mutashabih, izzatun, qissatun, bashirun, nadhirun, mathalun. Shikenan. Yace halal ne, akwai halal a cikin alqur'ani. Na ɗaya kenan. Uhilla lakum lailatul siyami, uhilla lakum lailatul siyami.
Nafasu ila nisa.
Yau da kashi kuma kaga halal. Sai haram, hurrimat alaikum maitatu wad damu, kaga haram kenan. An fahimci na karatu? Sai aya wadda za ta zama to muhkam, da an faɗe ta za ka gane abin da ake nufi. La taqrabu zina, ba ƙarar take ba. Sai mutashabih, wadda kai baka isa ka gane ta ba sai dai masana qur'anin su gano ma ita da wata ayar qur'anin. Ba an samu huɗu ba? Sai izzatun, sai wa'azi. An fahimci na karatu? Waltan zurnan sun ma qaddamat, ba wa'azi ba ne ba. Wata yawman turja'una fihi, ba wa'azi ba ne ba. Sai qissatun, nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi ma awhayna ilayka hadha alquran. Sai bashirun, bishara. Wa Bashir al-ibad alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sai nadhir, gargaɗi. Fa anzartukum naran, kaga tabbas kenan. Sai masal, misalai. Qur'ani gaba ki ɗaya kenan, abubuwa guda tara ne, baka da na goma. Kisa ce da tazkiratan, tunatarwa ce. To duk cikin guda tara nan wacce ce mai wahala ciki? Ba ta mai wahala cikin su, dukkan su tunatarwa ce, amma liman yakhsha, ga wanda ke tsoron Allah. Domin wanda bai da tsoron Allah, in ka ce ya tashi sallar isha yanzu, ka tada da mai hankali. Ha, har lokacin ba yayi? A bai yi ba, ka ake jira. Bai da niyya yi. Wani lokaci yayi sai ya ɗauki buta sai ya zaga can, sai ya aje buta sai ya ƙara gaba. Hira ake a majalisa, in lokaci ya koya ɗauki buta na lalla, shi ma sai ɗauki buta sai ya haka, sai ya aje kai, sai ya ƙara gaba. Sai an dawo, shi ma sai ya dawo. Ya zo na sai a yi labarin awa 4 ko 5 tare da shi, amma ya tashi ya sallah ta minti nawa? 15. Akwai da ba ke 15 ɗin ne? To sata ma 15 ɗin ba zai iya ba, shi ke ganin wahalarta. Amma mai tsoron Allah ba, fadhakkir bil qur'ani man yakhafu, kai tunatar da qur'ani ga wanda ke jin tsoron narkon azabata. Allah ka sanya mu cikin su. Shine tazkiratan liman yakhsha. To wa ya saukar da shi? Tanzilan mimman khalaqa al-arda was samawati al-ula. Saukakke ne, saukarwa aka yi daga mamallakin kowa da komai, wanda shine ya halicci ƙasa Da sammai maɗaukaka. Sai ya fara da ƙasa, domin ƙasa ce ya fara halitta. Asalin da a cure suke yi. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ardi kanata ratqa fa fataqnahuma waja'alna min ma'i kulli shay'in hayyin. Wace sura ce ma? Anbiya. Ita ce ma sura tana ban tambaye ku ba. Ita ce baka sani ba, ka dai manta dai. Yawwa, haba ma aran ma ka ce baka sani ba. Ya manta ne, ku tuna mai to. 21. Eh, Qur'anin kenan ai. Gashi ne aran man babban alaran man ko kuma kana da alaran momi. Shi ma ya manta ko kuma tuna. Ai ba ya da gwani Qur'ani. Ai ko da kaje a gabas ana cewa gwani ne, duk barazana ne. Allah duk barazana ne. Eh, Allah duk barazana ne. Qur'anin wallahi bai da gwani. Don wallahi ya ga dama, ya ga dama wal fajiri ta ba da kai. Wal fajiri ba wala yaran ashiri sai ka kama ta kawai sai ta za. Yo so nawa su dai suna tsayawa. Ya kasa bai kasa baya. A jami'a kuma ya kasa. Ya Qur'ani to manzo Allah ma ya ja ta tsaya. Je ka duba sai musulmi ka gani. Ya ja ta tsaya ana kuma cikin sallah. To kuma sahabbai ba kamar mu ba ne, mu ne yan saurin tada liman. Eh, ai mun ne. Daga liman ya za ya tari. Wani sai wa wada'ana. Wai daga liman ya za ya tari ne ba, wai ya tada shi. Suka yi shuru malam. Kuma wallahi dole aka yi ruku a kana. Ko ba Qur'ani ba ne ba? Manzo Allah na sallamewa. Wai ba Ubay dan ka ce gani ya Rasulullah. Ha? To kana me? Ce wane ni? Ai da kadan. In ta da kai a Qur'ani bai isa ba. Baba na mai kadan balle ni. To zai ce wani gwani ne, wani gwani ne. Allah sai ce. Kai dai sa abin da ya sani dai kawai. Shi sa lokacin na ji mutanen ka suna cewa wai yanzu Allah ba san Qur'ani ce kayan mutanen nan kai da Allah ku ji tsoron Allah. Kai da kake faɗi masu ce ka sai ta ce ba ƙarya ne. Kuma mutum ya ce ƙarya ne, a zo mu je yawacin Qur'ani a gani. Eh, a je yawo a Qur'anin. Eh, in ka ce dai mu san diwani ba, yawwa eh gaskiya ne. Ba Qur'anin? Wanda ya halicci ƙasa wa samawati da sami al'ula madaukaka shi ya saukar da alƙur'ani. To tun da ya halicci ƙasa ya halicci sama, to abin da ke tsakanin sama da ƙasa kuma ya halicce su duk nashi ne. An fahimci wannan? To bari mu ji yaya sunan shi yake. Ka karanta? Ya ce Ar-Rahman. Ar-Rahman sunansa. Alal arshi stawa, kuma ya daidaita kan al'arshi. Sunansa Ar-Rahman. Shi za ce Ar-Rahman allama al-Qur'an. An fahimci wannan? Tun da nan ba maganin Qur'ani yake, shi za ce Ar-Rahman. Domin cikin rahaman da Allah ke bayansa babu rahaman da yake soka da Al-Qur'ani. Soka da Al-Qur'ani. Allah mai taimake ka haddace kamar su malamin nan. Ai kaga an samu rahama. Ko ba samu ba? Ala kulli halin ko alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Da wato shikenan. Asalin Najeriya shi ma da ya ji wasu miliyoyi na motsi ne ba. Ya ce ala kulli halin. Duk wanda Allah ba shi Qur'ani, duk kyautar da za a ba wani wallahi ba an gage. Ko me za a ba mutum? Ya ce eh hadda kansila au kasa. Hadda right honorable. Wallahi. Hadda sanata. Hadda mai gida. Wallahi abin da aka bashi bai kai naka ba. Qur'anin ba za ka sa abin da aka baka ba, ka yi aiki da shi, ka ji alƙiyama za ka sha mamaki. Nan za ka gane cewa a ashe mun samu.
To ko aljanna fa aka shiga fa, cewa za a fa iqra wartaqi, karanta ka dinga ƙara sama cikin daraja. Da ka karanta aya ɗaya sai ce to ai sama da shi. Kan cikin aljanna daraja sama sama ake yi. Inda hadda ta ƙare to nan zaka da. Yanzu kamar ni da na haddace izuhi biyu, alhamdulillah, mun gode wa Allah. In na gama karanta izuhi biyu sai ce to zo nan. To shi wannan mai 60 ne, kaga yana ji na kallo irin da mai almajir malam Isa, to kuma yau ya haka ya dan wuce da kuma Qur'ani kenan. Ce to Ar-Rahman ne alal arshi stawa, wanda ya daidaita kan arshi. To cewa ya daidaita kan arshi ɗin nan, mazhabar salafu salih, tafarki magabata na kware tun kan manzon Allah da sahabbansa masu kutum da mabiya ma, shine cewa a tabbatar da Allah sifar da ya tabbatar wa kansa, ba tare da ta'awili ko tashbihi ko takyifi ba. A'a, to yanzu da muka ce yana kai al'arshi, a mu muka ce eh shi gashi shi faɗi cewa ya daidaita kan al'arshi, ka ce da muka ce to lokacin da ba al'arshi kuma ba, to yana ina? To ai sai ka tambaye shi, shi da ya ce ko yau da ni na ce sai in baka ansa. To shi ne ya ce yana kan al'arshi, to lokacin da ba al'arshin ina yake? Sai ka tambaye shi. Ni dai na imani na kan al'arshi da aka ya faɗi. Da aka samu waɗannan bidiya ya tambayi Imam Malik, kasan ba ya fara bidiya ba, sai ya zo tambayi Imam Malik, Imam Darul Hijra, ce to Allah ya ce Ar-Rahman ala arshi stawa, to muna son ƙarin bayani filla filla da zama gari. Ce za ka ji al-istiwa ma'lumun wa kayfiyya majhulun wa sa'al anhu bid'a. In da an ce an daidaita kuwa dai ya dai sama nan an daidaita. To yaya Allah ya daidaita ba wanda ya san wannan, ya ba kansa sani. To kuma tambayar nan ma tukun biɗa ce, ku fitar da shi masallaci. Ka zo masallaci annabi ka ce za ka yi biɗa. Allah ji Imam Malik, shi suka gada yanzu a masallaci manzo Allah ce za ka yi biɗa a kaga nan. Idan askar ya sama koli koli da kai, ai sai abin da hali ai za a wahabiyawa ne ba son annabi ne. To kai da kake son annabi, mai kai wa masallacin annabin kai? Amince wannan cewa Allah na kan al'arshi kaza ma kana ta ja, kana bata lokacin ka ne, kuma za ka samu matsala a gaban Allah gobe alƙiyama. Dan Allah zai ce ni na ce ina kan al'arshi, ka ce ba haka ba, to ga inda nake. Sai ka ce ya da nassi da hankali duk sun tabbata Allah na kan al'arshi. Nasoshi la tu'addu la tusa. A amintum man fi sama'i an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya. Yanzu kun yadda wanda ke a sama ba ke a sama? Oh, share kakanka ne a sama. Ake faɗi ba, yace kun yadda wanda ke a sama yanzu ya nike ƙasar da ku? To ake saman ba Allah ba. Na'am. Wa fi sama'i rizqukum, arzikin ku a sama yake. Amma na karatu? Ha, wai jira matu. Manzo Allah ba ya yi Isra'ila mai raji ba? Da ya mai raji na yaje? Da ya sama mai je an so wa? Wajen wa? Oh. To Allah kuma bai sama? Ina tambayar bai sama ya je wajen Allah, sai kuma suka ji mutum na faɗi kuma ba kunya ba tsoro. Subhanallazi asre. Sarki ya tabbata ga Allah nan da ya tafiyar da abdihi bawansa. Ha, lailan da dare min al-masjid harami, daga masallacin Makka ila masjid Aqsa, zuwa masallacin Aqsa. To daga nan sai manzo Allah sai ya tafi sama, sai je karɓo mana salloli guda 50. To wajen wa je karɓo? Da baki ka ce ya je sama fa ko? Kuma ya je har ma yana dawowa tsakanin Allah da Annabi Musa ko? Annabi Musa na cewa koma dai a rage. Dan shi ya riga zauna da bani Isra'ila ya ga yan iskan gari ne. Annabi Musa sai mutane na yan iskan gari ne, to balle naka Allah kaɗai sanda za ku kwashe. Aka yi ta ragewa har aka dawo guda 5. To da Allah ba wajen Allah je wa? To jira ma tukun, in za ka yi addu'a wai na kai daga hannu ne. Oh, me yasa baka haka in ka zo addu'a? Tunda yana ko ina ko? Ai ka zo addu'a sai kai haka. Kai ko kurma fa In zai nuna ma Allah bai yake ne? A'a. Allah ka samu dace. Ka yadda kawai Allah na sama, ka zo na lafiya. Don shi ya faɗi haka. Hadisi ne ba mutum ya yi laifi, ka fara ya haushi, zai yantar da baiwa. Sai ya tawar da baiwa wajen manala, ce ya manala, na yi laifi da zan kafara, wannan baiwa na yantar da ita ta yi? Manala ce to jara mata tambaya tukun. Ke baiwa, aina Allah, ina Allah yake? Ta ce fi sama'i, yana a sama. Man ana, waye ne? Ta ce rasulullahi. Manzo Allah ce atiqa fa innaha mu'mina, ka yantar da ita, wannan mai imani ce. Dan ta san me? Ta san cewa Allah na sama. Kajewa amma aka samu wanda bai karatu ce to ai kuma ya ce wasu dokta ko bai ce haka ba? Ai mun muna da dalili. Mai dalilin ku? Ya ce wasu dokta, wai ya ce ka sujada ka kusance ni. Wai tun da ya ce ka sujada ka kusance ni, to yana ƙasa kenan. Ya ce kau Allah kiyaye, Allah raba da ɗibgewa basira, waɗansu basira. Da ya ce ka yi sujada ka kusance ni, me yake nufi? Ai ba abin da ke da daraja a jikinka kamar huskarka. Ko akwai shi ne? Da me yake gare ka? Ba da huska wani ba? Ka raba ganin mutum na tafiya ba kai. Ga malam nan aran ma ne. Dan Allah da zaka yi aure, ka ga huskar ta ko ga huskar ta ba? Eh? Ka gani ko? Ya gani? Da bai gani ba zai aure ta? To abin da ya fi daraja gaba ɗaya a jikinka sai ka ɗora shi a ƙasa, wadda ƙasa kuma ita ce mafi wulaƙantuwa don take ta ake yi. Kuma sai ka ɗora mafi daraja akan mafi wulaƙantuwa domin girman shi Allah. Ka kusance shi kuma kusance shi ba? Aka na kusanta Allah lokacin da ka nuna cewa kai ba komai ba ne ba. Ma'anan wasu lokacin muke nan ma. Wace to awo ma kuma ina ma kuntum. To ni ban san fasara ba, kai ba ka san fasara ba. Kuma fasara Abdullahi Abbas me ya ce? Na san dai ko ƙwaya ka sai sha dai, ka san Abdullahi Abbas sai malamin ka sanin Qur'ani. Ba ka da mane ba? Yace wa ma'akum aina ma kuntum bi ilmihi. To da karatun ni almajiri da na malamin ka da Allah ko wanda kai na Abdullahi Abbas, to in aje nawa malamin ka ya aje nashi, mu riƙe na Abdullahi Abbas, sahabi manzon Allah ne. Kuma har addu'a manzon Allah mai Allah fahimtar da shi Qur'ani. Yace wa ma'akum aina ma kuntum bi ilmihi, Allah na tare da ku inda kuke da ilimin shi, amma yana kan al'arshi da zatin sa. Allah ka samu dace. Saka ya.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى.
Na taɓa tambaya wani, na ce me yasa kuke cewa mu mu san Qur'ani ba ku san Qur'ani? Ce to ai mu malaman mu ba su dubawa. Haka ce ba su dubawa, kuma malaman ku na dubawa. Ce kaga da ku faɗi kenan. Ai mu fahimta ce ta sa muke dubawa. Ai cewa aka yi autu ayunakum haddahu min alquran, ku ba idanunku rabon su na alqur'ani, ku kalli Qur'ani ku karanta. A lokacin da Malam Isa ke ja babu Qur'ani a gabansa, yana ja da kai. An fashe nan karatu ni kuma yana ja ina duba, na fi shi lada. Don shi yanzu idanun shi mutane ke kallo, ni kuma harufan nake kallo. Kallon harufan mana da lada. Na ɗaya kenan. Na biyu, mu gudun riya muke, gudun riya muke. Domin duk inda muka rage muna ja, kaga ai zuciya masar ce sai ku. To kaga baki ya rushe. Abin da mabiyan saka kasa gane kenan. Allah ya samu dace. Allah ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah shi ke da duk abin da ke sama da abin da ke ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin ƙasa da sama ma duk nashi ne. Kai ba ma wannan ba, wa ma tahta fara. Wannan kalmar duk Qur'ani ba ta sai a nan wurin. Fara me fara? Ƙasar da ke ƙarƙashin teku.
Yanzu kai ka san abin da ke cikin teku ne? To ba abin da ke cikin tekun ba, ba ƙasar tekun ba, abin da ke ƙarshen ƙasar teku ɗin fara Allah ya san shi. Kenan kaga ba abin da Allah bai sani ba kenan. Shine lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi ma bainahuma wa ma tahta thara. Wa in tajhar bil qawl fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Idan ka bayyana zance ma duk ɗaya ne, in ma ka ɓoye duk ɗaya ne, domin shi Allah ya'lamu sirra wa akhfa, ya san abin da ke ɓoye, sirra kenan, wa akhfa abin da ya fi ɓoyuwa ɓoyuwa ma ya san shi. Ka gane karatun kuwa? Wa in tajhar bil qawl, in ka bayyana zance ko ka ɓoye duk ɗaya ne Allah. Wajen ku ne ake da bayyanawa da ɓoyewa. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa menene wa saribun dame lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amri Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi duk ɗaya ne da wanda ya zance a bayyane da wanda ya ɓoye, duk ji nake. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun tawo da sahabbai suka dinga kabbara sallah, ya ce kai rabbu ala anfusikum fa innakum la tad'una asamma wala ghaiban. Ku hutar da kawunan ku. Allah da ake kira ba buƙata daga murya, ba kurma ba ne ba, ko ba a fake ke ba a ce ya tafiya sai an daga murya sannan zai ji. Ba na fice wannan. Yace innakum tad'una sami'an basira, kuna kiran mai ji ne kuma menene mai gani. Me ya faru tsakanin Aisha da manzon Allah da Haula? Haula ce ta kawo ƙarar mijinta don manzon Allah. An fashe na karatu? Ta kawo ƙarar mijinta, ta haifar mai yaya, ta sha mai da yaran, to kuma yanzu ya zo ya mata zihari. Tana magana ƙasa-ƙasa don ba ta son tonon siriri. Kaji wale cikin mata, ita ba ta son ta tona mijin asiri. Aisha ta ce wallahi ina cikin ɗakin amma kaɗan kaɗan nake ji magana, ba duka magana nake ji ba. Amma tana gamawa sai aka ce kar sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ni da nake cikin ɗaki ban faji sosai, amma sai ga wanda ke kan al'arshi a saman saman bakwai ya ce na ji abin da aka ce. Kar sami Allah, Allah ya riga ya ji. To shine manzo Allah ce kuna kiran mai ji ne mai gani. Wallazi tad'unahu aqrabu ilaykum. Manzo Allah ce wanda kuke kira yafi kusa gare ku min unqi rahilati ahadikum, fiye da wuyan raƙumin ɗaya da cikin ku. Kana kan raƙumin, wuyan na nesa da kai kusa da kai, to Allah ya fi kusa da kai fiye da wannan wuyan wannan raƙumin. Shi yasa ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Malaman mu na tafsiri Allah ya kansu da hama wa suka ce as-sirra da akhfa. As-sirr shine abin da ka faɗi ƙasa ƙasa ba mai ji. Akhfa shine abin da ka faɗi a cikin zuciyarka. To duk Allah ya sani. Wa laqad khalaqnal insana wa na'lamu menene ma tuwaswisu bihi nafsuhu. Ka san ma'anar ma tuwaswisu bihi nafsuhu? Allah ce mun halicci mutum, abin da zuciyarsa ma ke kai komo bai riga ma tabbata ba tukun, yana kai komo ne bai tabbata zuciya ba, mun san shi. Saka shi to shine sirra kenan. Akfa kuma shine abin da za ka yi tunani gobe. Yanzu tunanin yau shine sirra ko? Abin da ke tunanin yau shine sirra. To me za ka yi tunani gobe? Ba abin da za ka yi gobe ba, a abin da gobe za ka yi tunanin shi gobe to ya san shi. Dan kana son ka gane karatun karara sai ka kuma suratul najmi. Huwa a'lamu bikum idh ansha'akum wa idh antum ajinnatun fi butun ummatikum fala tuzakku huwa a'lamu biman ittaqa. Yace ya fi ku sanin kanku ko lokacin da ya samar da ku daga ƙasa. Tun lokacin da ya halicci annabi Adam ya san za a yi malam Isa Abubakar a hunto za a yi shi, kuma Jabiri zai zauna, ya sani. Mata ɗaya zai a rayuwarsa, biyu ne, uku ne, huɗu ne, shi ma bai sani ba, amma shi ya sani tun a wancan lokacin. Idh ansha'akum min al-ard wa idh antum ajinnatun fi butun ummahatikum, lokacin da kuke yan tayi a cikin mahaifanku ya san ku. Yanzu da Allah Ana sa wani matan suke da ciki yanzu, ko ba kan mani ba? Da Allah, me sunan nan? Ga mana, baka sani ba. Yaushe za a haife shi? Ka sani? Akwai abin da likitoci suke yi, akwai kima ciki, suna ce mai EDD. To in baka fahimci turanci ba, sai ka ɗauka su sabi Allah ne. Wallahi ba sabon Allah ba ne ba. Me ma'ana EDD? Expected date of delivery. Expectation ne ai, ran da ake tsammani za a haihu. Ba su ce cewa suke tsammani ake. Da Allah, sun yi laifi? Ba su laifi ba. Muna tsammanin dai nan da sati 2 za ta haihu. To in ta wuce sati 2 za ce to dama na ce ma tabbas, ai ta ce ma tsammani ne, expected ne na ce ba ai. Ta'ajinnatun fi butuni ummahatikum, Allah ya sa mutum a lokacin. To bayan ma ka zo kuma rayuwar ma dai baki da kada kai barazana. Huwa a'lamu man ittaqa, shi ya san waye mai tsoron Allah cikin ku. Allah ka samu cikin su. Shine ya'lamu sirra wa akhfa. Allahu la ilaha illa hu. Allah shine wanda ba mu wuta da gaskiya face shi. An wace wannan karatu ko ba karanta wani? Ka karanta ko? Shine wanda ba abun bauta da gaskiya sai shi. Ba cewa yi ba abun bauta ba sai shi. Ba abun bauta da gaskiya. Ana bauta abubuwa da dama yi, amma dukkan su ƙarya ne. Dan me? Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma yad'una min dunihi. Dan Allah shine kawai gaskiya. Duk abin da ake bauta wanda ba Allah ba ƙarya ne. Duk tafarkin da ake bi wanda ba na Allah ba shirme ne. Tafarkin Allah shine cikakken tafarki kuma shine permanent. Sanadin ana ce mutum permanent secretary, shi ma ana ta daga babbar riga. What happened was I was appointed as the permanent secretary to the state government. Mr. Man, you are temporary. Temporary ne. In an gada gobe sai a cire ka. Me permanent? Addinin Allah. Me permanent? Tsarin Allah. Yanzu katin da kake, ka taɓa jin malamai sun taruwa ce to sallan nan ya kamata a gyara ta yadda ake yin ta, azhar ɗin nan ya kamata a dan mata kwaskwarima? Ka taɓa jin wannan? Da an gano ta matsala cikin azhar din, ya ka taɓa ji? Amma duk tsarin da ba na Allah ba, ya ka gani? Za a yi 79 ko a yi 91, a yi 99, a yi 2000 waye, har yanzu kuma akwai matsala. Dan ba na Allah ba ne ba. Dan shi wanda suke tsarin su da kansu sunansu matsalolis. Su da kansu da a matsalolis. So dole samu da tsari mai matsala. Sai na bai horar to ai mu taɓa ganin wannan ba. Kuma there's no provision in the constitution nowadays. To me kuma an ji kunya. A gaya mana wani abin da yanzu babu yadda za a yi da shi a musulunci. A gaya mana shi guda ɗaya muji wanda bai da solution a musulunci. Wallahi babu shi. Ce daga wata matsala ta taso, malamai sun rasa yadda za a yi. Wallahi ƙarya ne. Sai dai irin sun waƙa samu irin mu almajirai. Amma ka haɗu da malamai, malam, haba malam, ina ba nan take za ciro ma nassin ba nan take. Dan tsarin Allah ne, Allah kuma shine madawwami. Shi sa ce Allahu la ilaha illahu lahul asma'ul husna, shi ke da sunaye mafiya kyawu. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus. Kai ka jin sunaye masu daɗi ne wannan? Ka hada da sunanka na gargajiya ka ji, na gargajiyan ka ji. Faɗi mana guda ɗaya mu jikin na gargajiya. To ka ji wani ya ce Tanko. Da Allah, Tanko ya yi daɗi a baki da Alwahab ko Aljabbar ko Alƙahar. Lahul asma'ul husna, shi da sunaye mafiya kyau da siffofi maɗaukaka. Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah shi ke da sunaye mafiya kyau, ku kira shi da sunayen nasa. Allah ka samu dace. Wa hal ataka hadithu Musa?
وهل أتاك حديث موسى؟
Na'am.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Allah ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa ya zo maka? Da me fara surar ne? Da magana me fara surar? Da maganar manzon Allah. Ma anzalna alayka, alayka da wake? Da manzon Allah ne. To shine kuma yanzu za a ɗauko maganar Musa, domin a cewa manzon Allah ga Musa can bai kai ka ba, ya wahala, ya ci kwakwa, amma ya haƙura, ya ci nasara, balle kai ubangidan shi. An fahimci na karatu? Dalilin kenan. Ka ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa bai zo ma ba? Ya zo. Ai labarin Musa ya zo. Musa ɗaya da cikin manyan annabawan Allah wanda ya ci wuya aka haɗa shi da manyan kafirai, Fir'auna, Karuna, Hamana. Shi dai Fir'auna yan labo ne, mai mulki ne. Hamana bafade ne, ba mugun sarki. To lokacin Annabi Musa ya mugun sarki, ya mugun bafade, kaga ya ci kwakwa. To sai kuma ga Alhaji Malam Karuna. Na ce mai Alhaji Malam ne dan haka Qur'ani siffanta shi, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Asalin shi mumini ne, matsiyaci ya samu kuɗi sai bijire. Dama kalla innal insana, da mutum ya ga ya fara samun kuɗi sai fara jin warin mutane. To da wani malaman nan dai za su dame mu da karatu, mu kuma yanzu ba karatu dame mu ba, lissafin kuɗin mu ke gaban mu. To ka ci kuɗin ka mana, ina mu da kuɗin ka? An ce ci na kan cinawa. To ka ci kuɗin ka, a ci kuɗi lafiya. Mu ba mu da karatun mu, Allah sa mu cika da kyau da imani da karatu. Domin Allah sa ka cika da da kuɗi. In ka cika kana lissafin kuɗi ba matsala za su same ka ba. Za ka mutu kana ta haka, dola ta koma 300. Za mu je Dubai, daga can sai a hannu ka sai ka wuce lahira. Matsala ba ta taso ba, ba sai ka tashi alƙiyama kuma ka kama lissafi ba. Yanzu ku waɗannan ba na ga muku ba kuɗin da mutum ɗaya ya sata cikin waɗannan gabiyoyin namu, ba na jin ban ga muku ba ko? An faɗa ko a yana aka faɗa? A ya karatun kasuwa ne, ya mutane da ya ba su je ba. Ba da ga musu filla filla su ji. Ba wani ya murƙushe kuɗin makame ba? Kuma ku ji ne? To, ai da aka zo na kai tafsiri. Aka tafsirin kuɗin. To aka canza su kuɗin Najeriya naira biliyan B, B with ba'un. Yawa. Biliyan 550 kuɗin zai kama. To aka yi Hausa Hausa kuma ba gwari-gwari ba. Ya ka yi Hausa Hausa. To aka baka wannan kuɗin kullum kwanan duniya ka kashe miliyan 1. Kullum ka tashi ba Asabar ba Lahadi ka kashe miliyan 1. To sai ka shekara 2000 za a kashe wannan kuɗin. Shekara 2000 ko dai Annabi Nuhu da arewa wannan shekarun ba ko? To kai sai ka yi 2000 za a kashe abin da mutum ɗaya ya wawure ya yi sama da faɗi ya zaune. Kuma da an zo an ce Allahu Akbar, shi ma ya ce Allahu Akbar. Yo ai kaɗan ne ma tukun kaɗan ne. In ka ji irin kuɗin da wasu suka wawura malam, to sai ka ciwon kai. An fahimci wannan? To da Allah waɗannan ƙarunoni ne. Wa kira sallah ke na wuya? Na'am? Ok, to a sha waje ne. Waɗannan ƙarunoni ne ko ba ƙarunoni ne ba? Ƙarunoni ne waɗannan. Shi yasa ba su da tausayin bayan Allah. Ba tausayi, ba sauƙi kuma. Kullum makamai fa, wanda aka ce a je a kare bayan Allah daina kashe su, to za ka zaune su a cigaba da kashe su. To Allah ya sauke. Allah ce shin labarin Musa ya zo maka? Eh, ya zo. Da aka yaya izra'a naran, lokacin da Annabi Musa ya hangi wuta, faqala li ahlihi, sai ya ce wa iyalinsa, umkuthu, ku zauna, inni anastu naran, na tsinkayi wuta can, la'alli atikum minha biqabasin, ta yu na samo muku yula. Ka san yula? Eh? Oh.
Ko ba san yula ba tun da kai kuma? Kai, yau ba kunkuru kuma ba za ta busha kafa kuma. Yula shine bakin wuta. Yana ka haɗa wuta bakin na tashi bulbul ba, to wannan shine yula ɗin. Wannan za ta wada ice da shi shine yula. An fashe wannan? Aw ajidu alal nari huda, ko kuma na samu shiriya a wajen wutar. An fahimci wannan? Kafin na ake sallah ne?
Da 55.
Oh, sauran minti na kenan. To bari dai mu fasara da muka dawo sai mu zo mu yi tafsiri insha Allah. Ka karanta aya ta gaba? To sai mu tsaya nan. Eh, dan wannan aya tana da tafsiri, dan sai an koma an yawo Qur'ani tukun. Zaka iya gano yadda kai. Sai ka je can Qur'ani ya ce ma falam ma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi turi. To sai an je can tukun, an je yawo an dawo. Zaka iya gane nan nan. To shi yasa sai mu tsaya nan insha Allah ta'ala. Eh, in Allah kai ba da Allah sai a ci gaba. Malam, ina neman addu'arka da sauran yan uwa akan wata musiba da ta same ni, ina neman Allah ya bani mafita. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya mana maganin duk abin da ya dame mu. Allah kuma ya ba mu mafita. Malam, na Allah ina roƙonka da kuma mutanen wannan majalisi gaba ɗaya domin a taya duk wanda zai jam addu'a domin neman sa'a. To Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da nasara. Malam, na ji idan wani malami ya ce wannan alƙur'ani da muke karantawa ba ƙur'ani ba ne ba, mus'af ne. Menene gaskiya haka? Rashin kunya ne da jahilci. Rashin kunya ne da jahilci. To me mus'af, me ƙur'ani? An fashe na karatu? Dala me mus'af kuma me ƙur'ani? Ai duk abu ɗaya ne. Inda ka ce mus'af ne to ƙur'anin ne. Ko ka ce ba ƙur'ani ba to ba mus'af ɗin ba ne ba. Yawwa, in ba so kake ka ce mana kuma jabun ba ne ba, kamar yadda wadancan suka ce wani limami ya tayi da original da ke shi mugu ne limamin, ya ɗauke original ba mutane da jabu. Allah shi kiyaye mu. Imanin mu da itikadin mu wannan shine Qur'ani, shine musaf, kuma shine original insha Allah ta'ala. Malam, mutum ne ke da makwauci Krista, sai yake tambayar shi, shi fa yana son haihuwa, ko na san wani magani na taimaka mashi da shi na haihuwa? To annan mala, idan na sani zan iya taimaka mashi, idan kuma ban sani ba zan yi mashi addu'a Allah ya bashi. Eh, duka zaka yi, zaka iya taimaka mai da maganin akwai, zaka iya taimaka mai da addu'a Allah ya bashi haihuwa. Ai duk yaron da aka ba su yake haihuwa sa. A wancan nan sai ka ta addu'a Allah ya sa in ya haihu yaron ya zama musulmi, ba shi kenan ma? Eh, wannan ba laifi ba ne ba. Malam, idan mutum yana yin sunanin rawatib amma sai rakawoyin da zai yi kafin sallah azhar suka kubce mashi, to zai iya rama su ko kuwa zai ƙyale su ya ci gaba? Kai baka ce menene sunan rawatib? Idan kana nafila raka biyu kafin sallah azhar, biyu bayan sallah azhar, sai ka zanta da sallah azhar, akwai kuma sauran wani sunan rawatib ne kuma farilla ta zo ba sauran sunan rawatib, sai kai azhar din, in an gama sai kai huɗu bayan azhar din. Ai wadda kai kafin da ka yi ta kafin ita ne mai sunanta nafila ce, in kai ta bayan ta ma mai sunanta nafila ce. Kuma baka ba ma wa zai tambaye ka? Ai ba farilla ba ce ba. Malam, idan mutum ya zo masallaci ya ga wani ya kawo ruwa dan jama'a, sai ni kuma na ɗauka na tafi gida da shi, malam ya abin yake a musulunci? Ba ka kyauta ba, dan an san gidanka ba bi ka da ruwan gida ba, an kawo ne dan amfanin masallacin. Ina da mace wannan, in kana da buƙata masallaci ka ɗauka ka sha, in za ka iya shanye jaka guda ma sha la haraj, amma kuma ka sha kuma ka yi guzuri. Afa can nan gaskiya babu adalci a ciki. Dai idan aka buɗe wannan ƙofa din, sai a buɗe ƙofa ma mutum ya ɗauki mutum masallaci ya maida shi gidan shi, sai ya dukan kawo ne don sallah. So da alƙur'ani masallaci ma ko sai ya tafi shi gidansa. Duk abin da yake na masallaci to ya zama to na Allah, sai a bi shi yadda ya dace da shari'a. Allah ya sa mu dace. Malam, na ji ana cewa wanda ya haddace alƙur'ani ya bari adda ta zube to Allah zai mai azaba ranar kiyama. A ƙarya ne, ƙarya ne, ba karatun yake ba. Idan kai sakaci ne, an fahimci wannan, kai guji ƙur'anin ba ka karanta shi sai hadda ta zube, ko ba gama ba ka san baka kyauta ba.
Maka san yanzu menene wa qala rasul inna qaumi ittakhadhu hadha alquran menene mahjura. Amma ba sakaci kai ba, ba daina karanta shi kai ba, kana kamowa yana zubewa, to me layin ka ciki? An wancan nan karatu sauraka ba ka zancen yake ba. Dan Allah mala na buƙatar addu'a wajenka da sauran ƴan uwa. Dan uwanmu ne bace yau kwana 4 ba a gan shi ba. Da fata Allah ya bayyanar da shi. To muna fata Allah ya bayyanar da shi, mu kuma Allah ya kare mu da kariyarsa, Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa. Su kuma masu satan mutane in sace shi aka yi su ji tsoron Allah su bari. Yanzu ba ku jira na wani yaro dan shekara 4 suka kwakwale mai idanu a Zaria dan rashin imani. Da la'asar fa yaro za shi islamiyya, daga kawai an so kaza can gidan ka hito, suka kama shi suka kwakwale idanun cikin kangun gida. To yanzu rashin imani har ina? Wai dan a samu kuɗi. Amma kuma ba mamaki kuma, ka san dalili? Yau gashi ma ana cinye kuɗin Qur'ani, ko kuma kuɗin labari? Oh, kun yi shiru a kallo na. Musabaka za a shirya sai su cinye kuɗin, sai a ba yara naira 70 70. Allah to da Allah yanzu da wanda ya kwakwale ido da wanda ya cinye kuɗin Qur'ani, yanzu da Allah kai za ku bambanci tsakaninsu ne? Qur'ani fa littafin Allah, kayan Allah, kuɗin Allah fa. Kuma abin mamaki ma, ai ta yi mai kwakwale ido ma gilibi ma da alama na addini, masu cinye kuɗin Qur'ani fa ulama ne, wai malamai ne. Guga ta menene rija ta bada, gwamnatoci suna fidda kuɗi a ce gashi nan musabaka a yi lahiya lau, kada samu matsala, wasu su sai a babu kuɗin. Yanzu wannan da aka je Nasarawa ga su malai suna ban labari, akwai ɗaliban da suke kwana 3 a cikin mota suke kwana ba masauki, kuma gwamnan ya fidda kuɗin ya bada abinci sai sai kanka. Au to kai Nasarawa ka gani? Kai dai ana sallah ba magana. Kai da mun sa da kun sa abin da muka sani to da ba haka ba, da yi ɓoye. To sai Nasarawa kadai. Allah ga ta wani ban.
Da fatan Allah saka mana.
Amin.
Malam, aya ta biyu.
Yawwa.
Cikin wannan sura da aka yi mana tafsirin ta.
Eh.
Allah saka mana.
Amin amin.
Malam, wasu sukan kawo ta.
To.
Sai su kuma ce suna suka kamar qira'a ta tangimi da ita. Malam, akwai muƙaran Suka qira'a ta tangimi.
Suna me? Wannan ba dalili ba ne ba, ai ba suka da ita da maganin kira tangim ba, illa kawai kira tangim malamai da dama yanzu a duniya suna zance a kai. Tunda ai ga yadda Ummu Salama ta ce manzo Allah ke karanta Qur'ani ko ya kifu inda kulli aya. An fashe wannan ba Ummu Salama kadai ba, duk matan manzo Allah suka bada labari. Ba wani sahabi da ta cewa gashi manzo Allah ya tangimi ko ba kana mare ba. To shi sa kaga wasu malamai a yau a duniya suke ganin kai tangimin nan dai a dai bari dai dan kada shiga matsala. Wasu ma suke ganin a tunda magabata sun gana yi kuma ba su ce komai ba, ta shiga da yi. Amma ba wai mutum ya kawo wannan aya matsayin dalilin ba, ka kawo wanda ba muhallin shi ba. Ina ta fahimci wannan. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hada aya biyu ba. Kullum aya ɗaya yake karanta, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, haka manzo Allah ya karatun sa. Amma ga mu da yake akwai sauran fahimta, wanda zai ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, Allah ko da ku a sallah ne sai su kai akwai wasal. A wajen ko Allah ya sa mu dace, Allah shirya da mu shirya addini, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mai kun guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mai binta, Allah ya kare mu da kariyarsa daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Abin da fi ƙarfin mu Allah ka mana maganin sa, abin da ba mu yi Allah ka iya mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.